Shubuhohi da wasu suke isarin su cewa wai duk inda kaga zanga-zanga zalunci ne ke haifar da ita, ba haka bane. Zanga-zangar da aka yi wa Sayyidina Usman, su Abdullahi bin Saba'i su suka zo suka cinna ta. Balman hasali ana ganin sabanin ɗabi'ar Umar da Usman ta yi tasiri wajen haifar wasu abubuwa. Umar akwai abin da bai ɗauka, amma Usman saboda haƙurin shi sai zamanto yana ɗaukan wasu abubuwa akan mulki, sai mutane suka yi taking advantage ɗin waɗannan abubuwa har matsala ta zo ta faru. Ina fata an fahimta. Saboda haka lokacin shi futuhatu na dauloli ya yaɗu, ana samun ganima. Balma hasali su daga cikin asbab na yin zanga-zangar fa akwai wadata. Sannan a cikin abin da muka karanta a Hukubatun min tarikh, daga cikin tuhuma wajen 20 da aka yi masir na Usman, akwai maganan ya ɗauko 'yan uwan shi ya naɗa su a mulki. Akwai wannan ko babu? To galibin wasu ƙasashe da aka yi zanga-zanga aka kifar da gwamnatin, yanzu yana cikin abin da ake so a yi Saudiya, cewa Ali Saud sun zo kawai sun kakkame komai, su suke mulki. Na ruwanka da wanda ke mulki? Kowa ya je ma ya ta mulki. Ni ko dan ko babanka ne ke ko ɗanka, in dai ƙasa za ta tafi daidai, ina ruwana, su ta yi mana. To Libya ai abin da ya faru kenan. Kowa ya san Libya ba wahala suke ba lokacin da Gaddafi yana nan, amma ka zo ka zuga 'yan ƙasa aka ce Gaddafi ya daɗe akan mulki, ya kankana komai. Albashir ya faɗa wa mutanen Sudan cewa bai da ɗa, ko haihuwa ba bai taɓa yi ba. Ya ce ba shi da wanda zai bar wa dukiya in ya tara ta mutanen Sudan a gada, ba shi da wani abu da ya wuce mutanen Sudan. Kuna ji wani ɗan Sudan yana ganin bala'in nan ya rugo Sultan Bello. Sai da aka tara malamai tukunne ya faɗa musu abin da zai faɗa musu. A taron da aka yi na malamai, billahi lazi la ilaha illa, akwai malaman da hakkuka suka yi. Shi yanzu ya taho Najeriya ne a matsayin ɗan gudun hijira fa. Ya faɗi cewa Sudan banda Asima Khartoum tana da jihohi kusan guda 17. Yanzu bai wuce jihohi huɗu suka rage ba, gaba ɗaya sauran sun watse. Kuma watsewa da ma'anar a ce ka shigo garin Kaduna ka tarar da ba kowa sai dai gini. Duk wani wanda ka san a nan garin yana da gida, yana da kamfani, yana da ma'aikata, da yadda rayuwar take tafiya haka yana iya taimakon wani, shi ma ya gudu ya tafi wani guri gurin hijira. Yanzu ya ce shi yanzu ɗinnan da yake magana, matar shi tana wata ƙasa, ‘yan uwan shi na wata ƙasa, shi ya tsallako Najeriya gudun hijira. To wannan bala'in kuke so a yi shiru a bari sai an faɗa? Kawai wasu wawaye sun je sun ɗauko, ba su san me ke faruwa ba. Kuma yanzu ai ta bayyana cewa wannan zanga-zangar da ake so a yi akwai hannun wasu a waje. In ba haka ba, dan me yanzu Amerika ta fara kashedi da wasu ƙasashen Turai? Ya aka yi suke hasaso cewa zanga-zangar nan in ta ɓarke a koyuwar wani abu zai faru? Ya kai haka? Eh, so wannan wajibi ne malamai sanda duk fitina ta taso su wajahance ta, kasa duk tsoron duk wani mutum. Akwai wanda na san suna da zafi, nake ce musu wannan shine awaƙibar abin da muke faɗa muku. A ce yanzu a waye gari kaman jihohin da ake da su 19, yanzu idan na cikin birnin irin Kaduna ya gudu ya tafi gurin hijira wani guri, ya kake tsammanin mutumin da yake rayuwa ƙauye kuma? Shi gashi ya tsallako daga Sudan ya taho Najeriya gudun hijira. Kai Malam Husaini ka sani Jami'a Ifriqiya da Alamiya mutum nawa dubunnai ta yayi a duniya. Gona ce da take da hekta ya fi hekta 5,000. Duk yawan ɗaliban da ke jami'a ita take noma abincin da ɗalibai suke ci. Amma yau Jami'a Ifriqiya ta zama kango, ta zama kango, eh, ta zama kango yanzu. To wannan shine abin da ake gudun kada ya faru ga mutane. Kuma yanzu ka kalli kalan waɗanda suke cewa sai sun fito sun yi zanga-zangan nan, ka kalle su da kyau ka gani. Eh, yanzu gashi nan an fara maganan firi zanga-zangan nan. Wasu haka suka ce, wasu ma suna ganin a'a, kiran da aka yi wa sarakuna, tunda in kuka lura cewa shugaban ƙasa ya kira sarakuna ya zauna da su, sarakunan tsakanin na arewa da yankin Yarbawa da yankin Yamurai, daga cikin abin da aka nema su ne su je su ja hankalinsu. To wasu na ganin su waɗannan ma fa saboda ba su da tarbiyya, kiran su da aka yi aka ce kasu, shi yasa suka ce to bari su fara gwada wannan a matsayin sai sun yi a tauna tsakuwa dan aya ta jiwa, dan aya ta ji tsoro.
To babban abin da ake so shine ya za a samar wa da al'umma rashin siƙa da malamanta. Shi yasa cikin shawarar da zan ba malamai waɗanda suke bibiyar comment ɗin mutane, sai ka kasa 'yan comment gida huɗu, sai ka zauna lafiya. Yanzu wannan misali ne daga cikin misalai. Gashi wannan abin da ya faru yanzu.
In Surulere, where there is massive robbery yesterday. All the whole offices, both Samsung, everything broken, carted away. The men of police just arriving. Everything, everything carted away. This is Bode Thomas. Everything, everywhere, the whole shops, individual shops destroyed. Everything destroyed. Everything destroyed. Everything destroyed. Everything. This is it. Everything destroyed. Everything. This is it. Igwe shop. Everywhere vandalized. No pin, nothing. Everything. This is not the protest we are talking about. This is completely armed robbery. This is robbery. Everywhere. From beginning of Bode Thomas down to ShopRite. The whole shops, all the valuables. Nothing is left. Everything. This is sheer wickedness. This is wickedness. This is wickedness. Everything is vandalized. Everything vandalized.
To wannan kaga kaɗan daga ciki ke.
This is
Kaɗan daga wa? Wannan abu biyu ake tunani, ko dai free zanga-zanga, wannan muƙaddima ne kafin a fara, ko ana ganin wancan kiran da aka yi musu aka ce kasi, sai suka fara sharan fage cewa to sai sun muƙaddima ce. To yanzu muƙaddima an fara da ɗiba kayan jama'a. To ya kuke tunanin an shiga cikin littafin za a sha karatu? Me kuke tsammanin zai faru? Eh, to ita ce ɗaya daga cikin matsalar da ake hango ma mutane, ana cewa su kauce mata, su kauce mata. Yanzu ga wannan da aka ce sun je sun yi a kamfanin MTN. To kuma wasu mutane na nan makiya ƙasar nan suna gefe, kuma ka kalli irin kalan mutanen da ake saran su za su jagoranci zanga-zanga zai kawo.
Ina shaye-shaye giya ne ko ba haka ba? Muna cikin kangon nan, mun fi mu 100 a cikin kangon nan. Ina shaye-shaye ba. Muna cikin kangon nan, mun fi mu 100 a cikin kangon nan. Ina shaye-shaye giya ce kawai da bana sha, amma komai na kayan shaye-shaye ina sha. Yanzu ma kayan shaye-shayen ma na siyo na haɗu da komai na kai za a siya. Jirgi ne kawai da ba eh dan bai zo ba.
Jirgin sama ne kawai baka taɓa satawa?
Sosai ma.
Amma shi ka samu dama ka shiga airport?
Wallahi na ɗauko shi. In ka ɓalla ma ba wai wani ne yake ji ba.
In baka samu kuɗi ba fa?
Zan ɗau kayan kuɗi. Ba abin da zaka mana mu ji tausayin ka. Sai dai in ba mu ga abin da muka zo nema ba. Ba wai duka ko wani abu ba, makami za mu samu yadda za mu kifar da shi. Ai baba na kan na ma ƙarya, in ran da na kashe ba zan ma ƙarya ba, na kashe. Tana kurmin kogi, sai tana kwana gaban barawo namu wanda yake da are sawun. Wallahi ba wanda ya san ina wannan sabgar. Ni dai kawai a na ce musu ina zuwa kasuwa. An ba kai barawo bane ba ma ai ba za su ka ba. To za su ce kai fakiri ne, ba ka da ko sisi.
To ƙasar nan, ƙasar da za ka ga mutum an yi zalunci yana jan haushin zaluncin don ba a raba da shi ba, ita ce fa babban mushkila ba. To shi yasa matakin da hukumar 'yan sanda ta ɗauka, ta ce waɗanda za su jagoranci abin su ba da sunayensu don a gane abin arziki za a yi, ko kuwa sai su ba da sunayensu, sai su jagoranci abin. In wani abu ya ƙare, to ya ƙare kansu. Eh, yanzu akwai wani minista da aka ba shi ministan wasanni a lokacin Buhari. Yanzu ba yana daga cikin masu ziga a zanga-zanga ba? Dan al'a ba sai an kira sunansa ba. Dan Allah, yanzu da yana cikin gwamnati yana minista, kuna ganin zai da zanga-zanga? Eh, a yanzu tun da dai ta kife bai ciki, in muna ciki to kar a yi, amma an ba ma ciki a yi me a yi. Da ya zo shekaran farko da aka yi da shi, shekara hudun, ya taɓa cewa a fito a yi zanga-zanga ga gwamnatin da yake ciki saboda tana da matsala? Ba uzuri ya taɓata ba. Kuma da aka zo karo na biyu, da an tafi da shi ba matsala. Na ukun ma yanzu da ana tafiya da shi da ba matsala. Ka gani? Wadda ka mutane su ba a hankali, a ba a hankali. Kuna kallo illar da ta yi lokacin EndSARS ɗin nan, a je a fasa prison. 'Yan sanda nawa ne, jami'an tsaro aka tafi police station aka ci mutuncinsu, wasu aka tafi barikoki aka keta haddinsu, aka keta iyalansu. Za a zo police station a samu jami'in tsaro DPO, ka kaddara babanka ne ya je shiga aikin ɗan sanda don ya ba ƙasa kariya. A zo kawai saboda zanga-zangan nan kaga wasu mutane sun janyo shi daga police station, sun kwantar da shi, sun kwankwatse mai kai ko sun yanka shi. Mai laifinsa? Saboda shi jami'in tsaro ne na 'yan sanda. To akwai waɗanda shawarar da zan ba su, suna malamai, su daina damuwa da 'yan comment. Ka san saboda abu yau da gobe yakan sa ya dawo abinda ma matsala ne ka ɗauke shi ba matsala ba. Shi yasa ni na kai matakin da wani zagin ma in ka mulmulo shi ne dariya ke bani kawai, sai dai yin dariya kawai in tsallake kawai. Wala ba na jin haushi. A 'yan social media waɗanda in ka zo kana karatu, na farko akwai ɗaliban ka tsantsa wanda suka amintu da kai, suka gamsu cewa kai malaminsu ne. To a irin wannan ba na tsammanin akwai wanda zai iya buɗe baki ya zage ka. Sanda duk kana karatu kaga wani ya zage ka, to farko ka sa cewa ba ɗalibinka ba ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai wanda dama mun saba da su a aƙida, su suka fi yawa. To irin waɗannan da kayi muƙaddima tun baka ce kuma sai sun ɗura ma zagi. Wani yana ganin notification ɗina da ya bullo da zagi zai fara. Kaga ban ma ce wani abu ballanta na yi a'a, tun da dai asalin na saba da shi a aƙida, to duk fasan da ita hofa to a shari'a fa zai ɗura. Wayannan su ne kaso na nawa? Na biyu. Kaso na uku, akwai wayanda a social media fa ba ma musulmi ba ne ba fa, kuma wasu suna biyarin ɗin sunayensu, zaka ga irin nawa? Irin na musulmi. Kuma suna nan da yawa, kuma suna jin Hausa, kuma suna iya rubutun Hausa. So in ka ga irin wa'annan maganganun, wani in ya ga dama zai iya attacking ɗinka ta comment, har annabi zai iya zagi. Kai kana ɗauka musulmi ne don ka gan shi da suna nawa? Wallahi ba musulmi ba ne. Kuma suna nan a social media. Kaso na huɗu, akwai waɗanda dama mun saba da su ta fuskar siyasa. Wani shi yana ganin abin da ya ɗauko na siyasa 100% dole ka goyi bayansa, ko yana da kyau ko bai da kyau, saboda biyan tashi buƙata. Turan da duk ka saba mai, yana iya komawa ya yi mai ya zage ka dan wata buƙatar tashi bata biya ba a siyasance. Sannan abu na biyar, ku duba da kyau ku gani, galibin malaman da aka fi cin mutuncinsu a social media, da aka ga malaman wa? Malaman sunna ne aka fi cin mutuncinsu, sawa'un in siyasa ta taso ko irin waɗannan. To wayannan ɓangarorin guda huɗu da na faɗa muku, da wanda aka saba da su a addini, da aƙida, da siyasa, duk in wata matsala ta taso, to.
To sai su nemi wannan riga, sai su shiga dan su biya buƙatar su, su rama wani abu. Saboda haka kwata-kwata duk wani malami yanzu, in kana karatu kaga wani yayi magana banza ko ya zage ka, to kaddara kawai ka sa a ranka dama wannan ba nawa ba ne. Shikenan, sai ka zauna lafiya. In ma kana iya duba comment din, ni da ma ba dubawa nake ba. Ni amfanin section comment a guri na yanzu, wanda suke mana fatan alkhairi da addu'o'i, mun san cewa suna mana ko ba a comment section ba. To wayannan muna tare da su, muna musu fatan alkhairi. Shine wani lokaci idan ana karatu, in sound na da matsala, sai wani ya rubuta ya ce akwai matsala. To ni wallahi daga cikin mafi amfanin shi a guri na kenan, in akwai, in ina karatu an rubuta sauti akwai matsala, in gane ce akwai matsala dan a gyara. Ni wannan yafi komewa, yana daga cikin abin da yake da muhimmanci. In ka ga da zan duba in ina karatu, to shi nake duba, in akwai matsala in sanar cewa akwai matsala. Kuma shi yasa za ku ga wani lokacin ana karatu sai in sanar, sai in ce to akwai fa matsala. Allah ya sa mu dace. To shine haythu ma kasratul fitan wa intashara ahlu sharri wal fasadi, ma abuta sharri da banna suka yawaita, fi sufufil umma, a cikin sahun al'umma, jahidina anfusahum, suna masu ƙoƙari da kankin kansu, fi tabdili halil muslimina, wajen canja halin musulmi, wa taghyiri dinihim, da kuma jirkita musu addini, mustagillina ahdathan tarihiyya, suna amfani da wasu ababe da suka faru na tarihi, wa afradan, da kuma wasu ɗaiɗai.